Na biyu, akwai yanda in jinin zai zo yana tunkuɗa, yana me, sai ku ji zuwan shi daban ne da ɗumin shi. Akwai yanda zaki ji wani ɓul haka, to wannan ma feature sa ne. Na uku, akwai kalansa. Kalan jinin haila ba kalan ordinary jini ba ne. Idan ya taking any of this feature, to jinin haila ne. Amma idan aka samu irin wannan yana wasa, sai ki ɗauki kwanakin ki kawai da kika saba ɗin, kamar yadda muka yi magana, kin ɗauka ki ci gaba da ibada, tunda wannan ya zama na larura, yana miki wasa da mahaifa ne. So shi ba za mu kira shi haila ba. Wallahu ta'ala alam. Allah ya samu dace.
Afuwan malama. Ya za mu yi wajen ibadan kuma to in mun cire kwanakin da muka saba ɗin? Idan har mun cire kwanakin da muka saba, wajen ibadan ya za mu yi?
Yawwa, in an cire kwanakin. Eh, ya za a yi? Abin da take tambaya kenan. Kun gane? Ya za a yi? Akwai yanda ake yi. Kowane sallah za ki iya yin alwala, kowane watan za ki je ki tsarki, ki nemi pad mai kyau, ki sa a gabanki. Muna ganewa? Ki sa a gabanki, ki tsaftace gabanki. Sannan kowane sallah ba za ki riƙe alwalan azahar zuwa la'asar ba. Kin gane wannan? Sai ki wanka, sai ki yi alwala, ki ci gaba da ibada. Ɗaya kenan. Na biyu, za ki iya haɗa azahar da la'asar. Sai kin zo dab, an zo tsakiya, sai ki yi wanka, sai ki azahar da la'asar. Sai an zo magariba da isha, shi ma sai ki wanka, sai ki. So na alwala na kamar yafi sauƙi. Na alwala yafi sauƙi ko? Alwala kowane sallah yafi sauƙi ko? To haka ne. Tambayan ne kenan ko?
Sai dai rawatib ɗin su za ka iya haɗa rawatib.
Yawwa. Za ki na wannan lokacin. Kun san rawatib? Kun san rawatib? Rawatib su ne na filfilu da na ƙirga muku, na ce akalla ba ƙasar ki sallah a 40, 40 ko 42 mun yi nan?
Ko raka'a.
Eh, ba mu yi ba. Na ce akalla ba ƙasar ba, yanzu a Ramadan ya kamata a same ki kina salloli 40 ko 42. 40 ko wasu ma suna fin 40, wasu suna kai 45 ma. Sai ku kalle ta yaya za a samu rakoki 40 ko? Kuna ta kallo na ba? Sai ku ce to malama, ta yaya za mu yi samu 40 da? Sallan farilla, sallan asuba raka'a nawa? Azahar raka'a nawa? Ya zama nawa? Sallan la'asar raka'a nawa? Ya zama nawa? Sallan magariba raka'a nawa? Ya zama nawa? Sallan isha'i raka'a nawa? Ya zama nawa? Rawatib. Muna da kafin, muna da rakatul fijr. Kafin muna da nawa? Biyu? Wannan muna da 17, ku ajiye shi. Muna da biyu a nan. Kafin ki azahar kina da huɗu. Haka ne? Bayan azahar kina da biyu. Takwas. Bayan magariba kina da biyu. Bayan isha'i kina da biyu. Nawa? 12. Idan kika haɗa da wannan ya zama ashirin da nawa? Tara. 29 ko? Idan kin je ƙiyamun layl, an je yanzu asham, an je tarawih, an je tarawih ko? Na raka nawa ake yi? 11. Idan kika haɗa da wannan 29 ya ba mu nawa? Idan kika yi 13 fa ya zama 42. Idan kika je da daddare kika sake yi a gidanki fa ya haura. Haka ne ko ba haka ba ne? To rawatib kenan. Rawatib shine wanda ta faɗa ɗin. Na fulfulin da yake bibiyan sallan farilla. Kun gane? Kun gane? To, akwai wani tambaya? Mu je.
Akwai wasu. Assalamu alaikum malama, Allah ya sanya ki a aljanna. Amin.
Amin, ya sanya mu baki ɗaya. La malama, kin tuna da gida 1000 ɗin nan malama.
Ajma'in. Sai malama, to wai na sa shi a wannan, wai kamar tana nufin dai za ta iya yin lalle ta haɗa shi da zallan tsamiya ko lemon tsami, shine dai ai tambayar.
Lalle. Lalle. Za ki iya. Saboda yana cikin abin da yake buɗe yanzu, za ki iya. Lemun tsami da tsamiya zai yi, ba matsala.
Sai kuma
Ko kuma kaltufa ma zai yi, ba matsala. Eh, duk abin da zai iya buɗe hanyar jini. Mu je.
Sai kuma salam malama, menene amfanin bado? Mata suna amfani da shi.
Bado yana cikin abin da yake taimakawa mata. Kin gane? Wajen wanke cuta a jikinsu, wajen gyara musu ni'ima. Bado yana, wannan kawai dai zan faɗa shi guda biyun nan saboda mace, amma bado yana da magani da yawa. Bado na da magani da yawa bila adadin. Allah ya wa bado albarka. Shikenan? Shikenan? Ana haɗa bado a yaji da shi. Ana ci kaman kofi, ana abubuwa da shi da yawa. Ana pepper soup da shi. Muna ganewa? Ana pepper soup da shi, ayi pepper soup da kaza da shi, da nama da waye. Shikenan? That
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم.
Muna ƙara gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya haɗa mu a wannan safiya ta Asabar cikin wannan wata mai albarka. Allah ya ƙara albarkantar da mu albarkar wata. Muna ƙara gode wa malama, Allah ya saka mata da alkhairi, ya ƙara kaifin basira, Allah ya tara mu da iyayenmu da mazajenmu da 'ya'yanmu cikin ladan alfarmar Alƙur'ani. Bayan haka, a wannan santa mai albarka ta Minal, muna sanar da ku cewa akwai kayayyaki na sayarwa wanda idanuwanku za su nuna.